Jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau waiwaye ne wanda Hausa yake masa take da adon tafiya. Muna tattaunawa akan abubuwan da muka riga muka tattauna kwanaki 4 da suka wuce, duba da cewa lokacin zaɓe ya gabato, domin mu sake tunawa al'umma ya kasance yana tare da su a cikin zukatansu har izuwa ranar da za a kaɗa wannan zaɓe, ranar Asabar mai zuwa kenan, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kai tsaye za mu ɗora, sai dai kafin nan za mu karanto lambar wayar mu wadda da ita ne za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin kuma ku bayar da irin taku gudunmawar. Ga lambar tamu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Abubakar Bello, ka kwararo da bayani, sai kuma wato ainihin lokaci ya mana tafiya hutu, gashi Allah ya dawo da mu. Za mu so mu ji ko mu ci gaba da jin irin siffofin da shi shugaba nagari zai iya siffanta da su kafin al'umma su ware a cikin tarin cincirin da mutanen da suka fito suna neman su ba su dama domin su jagorance su. Ka kwararo bayani akan gaskiya, riƙon amana da kuma tausayi.
Na'am.
To za mu so mu wato ainihin ci gaba da jin yadda abubuwan suke.
Wato tausayi yana tafiya da haƙuri.
Na'am.
Wato a duk lokacin da aka ka kasance kai ne shugaba, dole sai ka kulla alaƙa da wannan abubuwa. Tausayin na ƙasa da kai, tunda ka fi shi, Allah shi ya baka mulki, za ka iya zaluntarsa ta wannan abun, amma mai dole sai ka tausaya mai, saboda zai iya zuwa ya gaya ma magana ko a inda baka so, ko a inda bata dace da kai ba, ko a inda kana ganin ka girme ta, amma me sai kai haƙuri.
Na'am. Wato sai an duba irin waɗannan abubuwa a cikin mutane, wane ne ya siffantu da waɗannan siffofi, sai a zaƙulo shi.
Yawwa.
To Malam Abu, ko da a ce kuwa ya fito a wata ƙaramar jam'iyya ne wadda ba ta cikin manya-manyan jam'iyyu da suke haskawa ko kuma suka fi goga ƙashi a harka irin ta siyasa a Najeriya?
To al'umma abin da ya fi dacewa su gane, ba jam'iyya ce za ka zaɓa ba. Jam'iyya ba addini ba ce da za ka riƙe ta kai ta tutiya da ita.
Haka.
Ita jam'iyya ba abin da za ta yi ma illa ta nakasta ka, ta nuna ma kullum ita jam'iyyar nan nagari ne. Addini shine kullum wanda yake thabit.
Tunda ba wata jam'iyya da za ta fito ta ce ɗan takararmu mutumin banza ne.
Yawwa, babu wacce za ta zo. Ku dai al'umma ku kuka san menene kuke ciki.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka magana, mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba kwano. Idan alkhairi ya same ku, ba inda zai sauka sai a gare ku.
Haka.
To haka idan biddu ɗinsa aka san haka ya samu sai a kanku. Wato duk abin da dai, kamar yadda Larabawa suke cewa, kamata zara'u ta haddis, abin da ka shuka shi za ka girba.
Shi za ka girba.
To duk abin da kuka shuka kanku, kuka zaɓa wa kanku shine. Yanzu in kuka ɗau mutum kamar yadda muke siffantawa, mai haƙuri, muka ce za ka yi mai kaza, za ka yi mai kaza, zai haƙuri.
Mai amana.
Mai amana. To duk ba mu zo ma kan wannan ba.
Sanin ya kamata, girmama mutum.
Amma me in ka ɗau mutum mai tausayi, in muka bar babin haƙuri, za ka samu mutum mai tausayi, ba wai don a'a ni ɗan PDP ba ne a baya na nuna ma ƙiyayya. To ba fa ƙiyayya na nuna ma ba, a'a, soyayya wanda nake so ce. Tunda idan kana son abu a koyaushe idan ka baya ganin laifinsa, kamar yadda Larabawa suke cewa alhubba a'ama, shi so makaho ne baya gani.
Na'am.
To dole sai ka zama mutum mai tausayi wanda eh da bai so ni ba, amma kuma me haƙƙi na yanzu a kansa.
Na'am. Wato kai tsaye sai an samu mutumin da idan Allah ya bashi nasara, ana ganin cewa yana da siffofin da zai iya mantawa da bambancin jam'iyya, ko ko a'a wane bai yi ni ba, ko 'yan unguwa kaza, a ai akwatin su wane ne ya nasara, ba ni ne nasara ba.
Yauwa.
Don haka idan na je majalisa, abun da zan yi wato ainihin ƙoƙari na ga an yi aiki a yankina banda 'yan unguwa kaza. Idan kuma ɓangaren gwamna ne, local government kaza da local government kaza, ai ba su yi ni ba, abokin takara ta wane shi suka yi, da haka bari ka ga kawai in aje su a gefe, tunda su ma ba su yi ni ba, ni ma ba zan yi su ba. Kenan sai an zaɓi mutumin da zai haɗa kowa da kowa, ya mai da suna shi, ya manta da duk wani ɓangaranci da aka yi na jam'iyyanci, tunda dama an ce ita siyasa nan a waye so ake a yi ta ne a lokacin da wato ainihin ba a riga an samu wanda ya nasara ba. In ko aka samu wanda ya nasara, to sai a zo a dunkule, a cure, a haɗe, a mulmule a guri guda, a Kai al'umma ga tudun mun tsira. Ina fahimce ka, kusan haka bayanin naka ya nufa.
Na'am, ai kamar yadda al'umma ya kamata su fahimta wa'anda ba sani ba. Wato ita siyasa, lokacin da ake cewa primary election, ba fa ana duba yanayin wa iya yanayin yadda kake iya gudanar da rayuwarka da al'umma ba ne, shin kai ba azzalumi. A kawai ana zuwa ne a duba a ga ya yanayin kake gudanar da siffofin rayuwarka, shin ya kake. Amma ku ne kuka san yadda mutum yake. Kamar yadda Hausawa suke cewa, Juma'ar da za ta yi farko tun daga Laraba ake iya gane ta. To kamata a cikin al'umma ma jama'a su suke ikhtiyari su zaɓi wanda ya dace da su.
Wanda ya dace da su.
Ba kawai wanda yake da ra'ayin kansa kawai ya fito ya buga fasta a ringa ce mai honorable. Akwai wanda kawai su a rayuwarsu so suke su ga sunan su ya canju, kamar yadda ake nima alhaji ne, bara wani tunda alhaji ne nima an zama alhaji.
Bari in je maka nan dai kawai a dinga ce min alhaji, irin wannan.
Ya kasance al'umma sun zaɓi wanda a rayuwa zai kasance shine zai kawo musu abin da a shekara 100 ba a manta da shi ba.
Na'am, a gurguje za mu so mu ji bayan irin yanayin yadda ya kamata al'umma su yi kallo ga bayan ƙudirce fitowar da kuma kallon su 'yan takarkarin da suka fito domin jagorancinsu, su tantance su kuma tsame wanda ya kamata su tura domin ya riƙe amanar su, ya wato ainihin jagorance su. Bayan wannan, idan muka wato ainihin tsallake shi karan kansa zaɓen, akwai hukuma ɗungurungum wadda wato ainihin ita take da alhakin shirya shi da kuma ƙoƙarin tsaftace shi da kuma bayyana sakamakon abin da su al'umma suka fito suka zaɓa. Shin kana ganin akwai wani abubuwa, wani ƙalubale da ya kamata ita wannan hukumar ta wato ainihin duba domin ƙoƙarin tabbatar da sahihin zaɓe da kuma adalci? Misali kamar irin yunƙuri da wato ainihin wasu ka iya yi na ƙwacen akwatin zaɓe, tada tarzoma a lokacin zaɓe, turan layi, a'a gudanar da shi karan kansa ma kamfe a layin gudanar da zaɓe ko wani abu makamancin haka. Hukumar zaɓe ta yi ƙoƙari a baya. Kana ganin akwai wasu dabaru sababbi da ya kamata ta ƙara fito da su wanda zai ƙara taimaka mata?
Wato hukumar zaɓe, abin da ya fi dacewa ta fara yi, ta fara sa gaskiya a cikin zukatanta.
Gaba ɗaya.
Tun daga farkon shugaba haka na ƙasa, wane ne na ƙasa wanda aka bashi aka ce je ya kula da akwatin zaɓe, shine a wannan lokacin yake da alƙalanci. Haka je a ga an je an buɗe ta, an ga ƙuri'a nawa aka samu mai gaskiya, an bashi kuma wanda abu. To matuƙar za su kasance ba su yi gaskiya ba, to gaskiya aikin zai ɓaci. Dalili ga al'umma sun fito sun yi zaɓe, su kuma ga ra'ayinsu kenan.
Ga abin da suka fitar. To muka duba za mu ga cewa hukumar ta sha yabo a wato ainihin zaɓen da ya gabata. Na duba da cewa ta ƙasashen duniya manya-manya waɗanda suke sanya ido kan abin da ya shafi harkar zaɓen sun yaba wa zaɓen da kuma ita hukumar zaɓe da ma ayyana zaɓen a matsayin wanda ya fi kowane zaɓe sahihanci a tarayyar Najeriya, duba da abubuwan da suka faru a zaɓuɓɓuka da aka yi na baya. Kana ganin cewa yanzu haka a wannan zaɓe na gwamnoni, wanda shi ma yake cike da sarƙaƙiya, idan ita hukumar ta sake yin wani ɗan kwaskwarima cikin gaggawa, ta gyaggyara wasu abubuwa ko kuma ta shigo da wasu sababbin wato ainihin hanyoyi, wanda ka san ana cewa wai maso abinka ya fi ka dabara. To duk lokacin da aka ce an tare wannan ƙofar, za a yi ƙoƙari ne a shigo ta wata ƙofar. In aka kuma tare ta, wata ƙofar dai za a kuma nema. Kana ganin ita hukumar zaɓe akwai wata rawa da ya kamata ta kuma takawa domin ta ci gaba da riƙe wancan kambu nata na farko?
Gaskiya ne. Ai kamar yadda Hausawa suke cewa, in kana da kyau ka ƙara da wanka. To ita hukumar zaɓe wato a baya ta yi ƙoƙari na election ɗin da aka yi na ba, amma so ana so ta jaddada tafi na wanda ta yi. Sabida kamar yadda kake magana satar akwatin zaɓe, so al'umma su suke su ma suna da nasu matsala idan aka ce wai an saci akwatin zaɓe. Kun zo kun zaɓi nagari wanda kuke tunani, kuma wanda ba nagari ba ya bayar da action a zuwa ɗau abu. Kuna ganin sai tafi da ita, kuka cuci kanku. Wannan in kuka zo kuka bayar da lokacin ku na minti 5 akan ba za a tafi da ita ba, aka kai ruwa rana, aka ɗai Ɗan yi harsashe dai, aka ɗan yi wuju-wuju haka.
Aka murza gashin baki.
Yau wato in kuka ɗan yi wuju-wuju na lokacin nan, to shikenan. Amma kuka bari aka tafi da ita, to wuju-wujun kuwa shekara 4.
To kai tsaye a yi mana wato ainihin haɗi tsakanin su jami'an hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro, waɗanda da su ne ake iya samu a haɗa kai da ƙarfi da kuma ƙarfe. Hukumar zaɓe, jami'an tsaro, sai a tallafa, sai ka ga abubuwa sun tafi daidai. Ita ma hukumar tsaro akwai wani ƙalubale da yake gabanta ne?
Ai hukumar tsaro ita take da haƙƙi akan ta ga ta gyara ƙasa wajen sa wa ɗan ƙasa tsoron kai ya laifi da wanda ma ba ɗan ƙasa ba, sannan za a samu ci gaba a duniya. Yanzu ka ɗau ƙasar Saudiya, duk duniya, duk musulmin duniya yana burin ya ga ya je ƙasar Saudiya.
Haka.
A duk inda yake.
Kullum ana kan hanya.
Na'am. So amma me, duk wanda ya je zai ga yadda suka bayar da tsaro, wanda ɗan ƙasa yana tsoronta, kuma wanda ma ba ɗan ƙasa ba, kuma duk ta fannin me, duk ta fannin tsaro. Wanda da za ka zo kai fakin ba daidai ba, kana tare direba ka ce tsaya, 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 tsaya ka ɗauken, yana hango ma'aikaci, ko me za ka bashi, ko yanke talauci, ba zai tsaya ba, saboda yana tsoron hukunci abin da
Kada ya tsaya gurin da bai kamata ya tsaya ba.
Ya kai ya tsaya wajen da bai kamata ba. Mutumin da yake da lokaci aka sa mai kwanaki, yana tsoron ya ƙara saboda me. To haka shi ma ma'aikacin wanda yake aikin, shi ma akwai wanda yake sa ido mai fararen kaya a kansa, wanda in ya ga ɓarna bai tsaya ya mahimmanta aikinsa ba, to shi ma zai fuskanci hukunci ne, ba wai iya aikinsa ta shafe shi ya tsaya ba. So to haka ake son ƙasar Najeriya a ga an samu wannan ci gaba. A ce a tsaya tsayin daka, biyan ka ake, ba kyauta kake ba. In ka ce kyauta kake, tafi masallaci akwai
Kuma alkawari ne kila ka ɗauka ma dan
Alkawari ne ka ɗauka wanda idan ka yi za ka gyara ƙasa ne, za ka gyara duniyarka da lahirarka.
Na'am, to
Amma sai ya kasance wani abu na duniya ya ruɗe ka, tun da ka yadda ana ɗaukar ka ana baka albashi masalan 100,000, akwai mashkilar matsalolinka da za su faru na rayuwa, gwamnati tana ɗauka. To ya kamata ka cika wa ita ma gwamnati buri. Ba fa cika wa gwamnati buri ne yake daidai ba, a cika wa al'umma buri. Akwai wanda bai da ƙarfi wanda zai je ya nuna ya isa a waje, amma hukuma ita take da burin ta ga ta cin mai abin da yake nema.
Na'am, to kai tsaye shirin namu dama lakabinsa ko takensa shine waiwaye a dan tafiya.
Na'am.
To bari mu sake yin waiwaye a wato ainihin abin da ya faru a zaɓen da ya gabata.
Na'am.
Akwai dokoki masu ƙarfi da aka ayyana waɗanda wato ainihin za su iya hawa kan duk wanda ya yi yunƙurin satar akwatu ko kuma yin wani abu na tada tarzoma a gurin zaɓe, wanda kuma wannan dokoki sun yi wato ainihin tasiri matuƙa a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattijai da kuma wakilai da ya gabata kusan wato ainihin sati 2 da ya gabata. Baka ganin yanzu misali a wannan zaɓe na jihohi, idan aka aro irin waɗancan dokoki ko kuma aka ci gaba da amfani da su, za su iya tasiri kamar yadda suka yi a baya? Sannan kuma in aka ƙara yin wasu, aka yi wato ainihin kwaskwarima kamar yadda muka faɗa, za su iya agaza musu ta yadda za a wato ainihin samu nasara?
Abu na farko da za a fara yi, na farko a tabbatar da wa'ancan matuƙar an ga sun yi daidai ga al'umma, saboda ba a jagoranta al'umma a doka guda ɗaya. Ita al'umma, in dai gwamnati ta ce ko kuma hukuma za ta tafiya akan abu guda ɗaya, za ta zalunci al'ummarta ne.
Na'am, to kai
Dole tana ganin wacce mustawa suke, a wanne matsayi suke, sai a canja musu.
wato Matakin su ake duba sai a ba su doka.
Wannan shine abin da ya dace.
To masha Allah, kai tsaye bari mu kuma hutu, kana sai mu dawo mu wato ainihin naɗe tabarmar shirin a kashi na uku na wannan shiri mai albarka.
To.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri na ke ci gaba da tafiya. Kai tsaye za mu koma hutu, kana mu dawo mu wato ainihin naɗe tabarmar wannan shiri namu a kashi na uku na wannan shiri. Kada ku nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.